Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya ta ce za ta samar da jami'an tsaro na musamman waɗanda za su riƙa kula da sufurin jiragen ƙasa a wani ɓangare na matakan magance hare-haren da ake yawan kaiwa kan jirage da fasinjoji a ƙasar nan. Ƙaramin ministan sufuri Ademola Adegoroye shine ya bayyana hakan a sa'ilin da ya kai ziyara tashar jiragen ƙasa ta Tom Ikimi a ƙaramar hukumar Igueben ta jihar Edo, wacce 'yan bindiga suka kai wa hari a ƙarshen makon da ya gabata tare da yin garkuwa da fasinjoji. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar sufurin ƙasar nan ya fitar, ta ce gwamnatin ƙasar nan za ta ɗauki matakin da suka dace domin magance matsalar kai hare-hare a kan tashoshin jiragen ƙasa domin tabbatar da kariya ga fasinjoji da kayayyakin aikin hukumar. Daga cikin matakan da ya ce hukumar za ta ɗauka har da haɗa kai a tsakanin hukumar da al'umma mazauna yankuna da tashoshin jiragen suke domin samar da tsaro da tashoshin jiragen. Haka kuma ministan ya yi watsi da fargabar da ake na cewa gwamnati za ta rufe zirga-zirgar jiragen ƙasa a faɗin Najeriya, yana mai cewa gwamnatin tarayya da hukumar sufurin jiragen ƙasa ba su da wannan niyya, sannan kuma za a ci gaba da sufurin. To nan kuma gwamnatin tarayya ta tabbatar wa al'ummar ƙasar nan cewa za a gudanar da babban zaɓe da ke tafe kamar yadda aka tsara. Ministan yaɗa labarai Alhaji Lai Muhammad shine ya bayyana hakan a Abuja, babban birnin tarayya, a sa'ilin da yake gabatar da ci gaban da ma'aikatarsa su samu ƙarƙashin gwamnati mai ci. A lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai game da kalaman da wani babban jami'i a hukumar zaɓen ƙasar nan ya yi na cewa zaɓen ƙasar na fuskantar barazanar sokewa saboda matsalar tsaro, ministan ya ce matsayar gwamnati ita ce zaɓen shekarar 2023 zai gudana kamar yadda aka tsara. Ya kara da cewa babu abin da ya faru da ya sauya wannan matsayi. Mun sani cewa INEC na aiki da jami'an tsaro domin tabbatar da samun nasarar gudanar da zaɓe a faɗin ƙasar nan. Hukumomin tsaro na ci gaba da aiki ba dare ba rana domin tabbatar da cewa an gudanar da zaɓuɓɓuka a cikin kwanciyar hankali, don haka babu wata fargaba, a cewar ministan. Hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC dai ta sanya ranar 25 ga watan Fabrairu a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a faɗin tarayyar Najeriya. A nan kuma ana ci gaba da jimamin jami'an hukumar tsaro ta Civil Defense guda bakwai da 'yan bindiga suka kashe a wurin haƙar ma'adinai na Kuriga da ke yankin Birnin Gwarin jihar Kaduna. A wani sako da hukumar ta wallafa a shafinta na Twitter, ta ce an yi wa jami'an nata kwanton ɓauna ne inda aka kashe su tare da wasu jami'ai biyar masu sanye da kayan sarki a wata hukumar. Shi ma jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Olushola Ademoso, a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata, ya ce jami'an na aiki ne da ma'aikatar ma'adinai ta jihar Kaduna kuma suna bakin aikinsu ne a sa'ilin da lamarin ya faru. Sanarwar ta ce bayan harin, 'yan fashin sun sace makaman jami'an tare da guduwa da su. Babban kwamandan hukumar Ahmad Audi ya bayyana lamarin da cewa babban rashi ne ga hukumar da ma ƙasa baki ɗaya. Haka kuma ya jajanta wa iyalan mamatan da 'yan uwa da abokansu tare da yin addu'ar samun gafara a gare su. Yankin Birnin Gwari na ɗaya daga cikin yankuna mafiya hatsari da 'yan bindiga ke cin karensu babu babbaka a jihar ta Kaduna. To daga Kaduna sai makwabciyar ta Zamfara, inda rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara da ke shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan ta ce jami'anta sun samu nasarar kama wasu mutum biyu masu safarar makamai zuwa jihar, a ciki har da mace guda. Mutanen biyu masu suna Emmanuel Emmanuel da wata mace mai suna Nana Ibrahim an kama su ne akan hanyar Gusau zuwa Wanke zuwa Ɗan Sadau. An kama su ne ɗauke da harsashen bindiga kimanin 325 da mazubin harsashen na ƙirar bindiga AK-47 guda ɗaya. Sanarwar ta ce an kama mutanen ne bayan samun bayanan sirri akan mutanen waɗanda ake zargin sun ɗauko makaman ne daga jihar Benue zuwa wani sansani na 'yan bindiga a jihar Zamfara. Rundunar ta ce a yayin tuhumar mutanen sun amsa laifin cewa sun daɗe suna gudanar da wannan haramtaccen kasuwanci a tsakaninsu da 'yan fashi a Zamfara da wasu jihohi makwabta. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kolo Yusuf ya jaddada burin rundunar na kare rayuka da dukiyoyin al'umma tare da kiran jama'a da su haɗa hannu da hukumomin tsaro domin tabbatar da ƙudurin rundunar. A A ƙarshen makon da ya gabata ma dai rundunar 'yan sandan jihar ta samu nasarar ƙwace makamai masu yawan gaske a jihar daga hannun masu safarar makamai, waɗanda rundunar ta ce sun ɗauko makaman ne daga jihar Taraba domin su kai wa sansanin 'yan fashin daji. Nan ma rundunar 'yan sandan jihar Filato ta ce ta kama wani fasto a bisa zarginsa da yin garkuwa da kansa domin karɓar kuɗin fansa a wajen mabiyansa. A wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar ta fitar, ta ce faston mai suna Albarka Bitrus ya haɗa baki da wasu ne ya ɓoye kansa domin ya karɓi kuɗin fansa a wajen mabiyan nasa. Sanarwar ta ce an kama faston ne tare da waɗanda ya haɗa hannu da su wajen aikata wannan laifi bayan da suka samu bayanan sirri da ke cewa tuni mabiya cocin suka biya naira 600,000 a matsayin kuɗin fansa. Bayan samun labarin garkuwa da faston da biyan naira 400,000 da 200,000 daban-daban a matsayin kuɗin fansa domin sakinsa, sai lamarin ya fara baiwa mutane shakku, kamar yadda sanarwar 'yan sanda ta bayyana. Sanarwar ta ci gaba da cewa bayan samun bayanan sirri, sai baturen 'yan sanda na Nasarawan Gwong ya gayyaci faston, nan take aka fara gudanar da bincike, inda kuma faston ya tabbatar da cewa ya haɗa baki ne da wasu domin ya karɓi kuɗi a wajen mabiyansa. To daga batun tsaro sai na lafiya, inda ministan lafiyar ƙasar nan Dr. Osagie Ehanire ya ce gwamnatin tarayya na yin wani shiri domin maido da likitoci da ma'aikatan jinya 'yan asalin ƙasar nan da ke aiki a ƙasashen ƙetare, tare da mai da su bakin aiki a jami'o'i da asibitocin ƙasar nan. A yayin da yake jawabi a wajen gabatar da nasarorin da ma'aikatan gwamnatin tarayya suka samu ƙarƙashin wannan gwamnati a ranar Talata a Abuja, ministan ya ce ya fahimci yadda ƙwararrun likitoci ke barin Najeriya. Ministan ya ce da yawa daga cikin likitocin da ma'aikatan jinya suna ganin kamar ba a biyan su ladan aikin da suke yi yadda ya kamata. Minista Ehanire ya ce gwamnatin tarayya na ƙoƙarin magance matsalar ta hanyar inganta yanayin aikin likitoci. Ya kuma ƙara da cewa matsalar ƙarancin likitoci matsala ce da ta shafi duniya baki ɗaya, ba Najeriya kaɗai ba. Ya ci gaba da cewa a wani zama da muka yi da ministan lafiya na ƙasar Gambia a yayin ya yi min ƙorafi game da yadda likitoci ke barin ƙasar. Sannan kuma na zanta da hukumomin Birtaniya, waɗanda su ma suka sanar da ni cewa mafi yawan likitocin ƙasar na tafiya Canada da New Zealand, inda ake biyan albashi mafi tsoka. Don haka suke buƙatar ƙara likitoci a ƙasarsu. Sa'annan haka lamarin yake a Masar da Turkiyya. To nan kuma ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya ta yi barazanar tsunduma cikin wani yajin aiki na ƙasa baki ɗaya matuƙar gwamnatin tarayya ta gaza biyan ta wasu buƙatunta. A wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar na ƙasa Dr. Emeka Oji da ƙungiyar ta aike wa ministan lafiya na ƙasar nan Dr. Osagie Ehanire, ta ce za ta fara yajin aikin matuƙar ba a magance musu matsalolinsu ba nan da ranar 24 ga watan Janairun da muke ciki. Ƙungiyar ta ce watanni 6 da suka gabata ta aike da gwamnatin tarayya gargaɗi cewa da wasu matsaloli da ta ce na shafar wasu mambobinta, ciki har da batun kuɗin alawus na horaswa da wasu alawus alawus da ta ce tana bin gwamnatin tarayya tun a shekarar 2014 da 2015 har ma da 2016. Haka kuma ƙungiyar ta ce akwai wasu mambobinta da ke aiki a manyan makarantun lafiya na wasu jihohi da suka kwashe watanni ba tare da an biya su albashi ba. Asibitin koyaswa na jami'ar jihar Legas ya ce fiye da ma'aikatan jinya 150 ne suka bar aiki a asibitin cikin shekaru 3 da suka gabata. Babban daraktan asibitin Farfesa Adetokunbo Fabamwo shine ya bayyana hakan a sa'ilin da yake gabatar da jawabi ga taron manema labarai a jihar. Farfesa Fabamwo ya ce barin aikin ma'aikatan jinya ya samo asali ne sakamakon ficewa daga ƙasar nan domin tafiya ƙasashen ƙetare da ma'aikatan lafiya ke yi a ƙasar nan, wato da ma'aikatan lafiya a ƙasar nan suka gano. Daraktan asibitin ya ce ƙoƙarin da gwamnatin jihar ke yi na maye gurbin ma'aikatan ne ya hana tsayawar aiki a asibitin. Ya ƙara da cewa a baya-bayan nan adadin takardun masu neman aikin jinya a aikin da aikin likita ya ragu a asibitin. To daga batun lafiya sai kuma na shari'a, inda a Laraban nan ne ɗan ƙasar China nan da ake zargi da kashe budurwarsa mai suna Ummita a jihar Kano Ya fara gabatar da shaidu a shari'ar da ake yi masa. Hakan na zuwa ne bayan masu ƙara sun kammala gabatar da nasu shaidun a gaban babbar kotun jihar. A zaman babbar kotun jihar na ranar Laraba, mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji ya ce ya ci gaba da sauraron tuhumar da ake yi wa Mr. Geng Quangrong da kashe tsohuwar budurwarsa Ummul Kulsum Sani Buhari, wacce aka fi sani da Ummita. Mr. Geng ya tsaya a gaban kotu a matsayin shaida. Ya bayyana wa kotun yadda suka haɗu da Ummul Kulsum, inda ya ce wata ƙawarta ce ta ba ta lambarsa, ta kira shi cewa tana ƙaunarsa kuma za ta aure shi, shi kuma ya amince. Sai dai bayan an ɗauki lokaci suna soyayya tare da kashe mata maƙudan kuɗaɗe, sai ta ƙi auren nasa, inda ta auri wani. Amma duk da haka lokaci zuwa lokaci tana kiransa suna gaisawa, ta kuma nemi kuɗi ya bata, a cewar Mr. Geng. Barista Abdullahi Maji na ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare Mr. Geng, ya kuma shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewar ya bayyana wa kotun lokacin da suka fara haɗuwa a lokacin yana jihar Delta. Ta samu lambarsa daga hannun ƙawarta, ta gayyace shi ya zo Kano. Sun haɗu su haɗu, sa'an nan kuma suka fara soyayya tsakaninsu. To daga batun shari'a sai kuma batun tattalin arziki, inda Bankin Duniya ya gargaɗin cewa tattalin arzikin duniya nan yana dab da durƙushewa saboda mummunan tasirin yaƙin Ukraine da kuma annobar corona. Tuni dai Bankin Duniya ya rage alkaliman hasashen bunƙasar tattalin arziki na wannan shekara, inda ya ce a yanzu hasashensa ya nuna cewa tattalin arziki zai ƙaru ne da kaso 1.7 cikin 100 a shekarar 2023 da muke ciki, ƙasa da kaso 3 cikin 100 da bankin ya yi tun da fari a watan Yunin bara. Binciken bankin na baya-bayan nan ya nuna tasirin karuwar farashin kayayyaki da kuma ƙara kuɗin ruwa a matsayin wasu manyan ƙalubale da ya kamata masu tsara manufofi na tattalin arziki su yi ƙoƙarin magancewa. Mataimakin shugaban sashen bunƙasa harkokin kuɗi na Bankin Duniyar ya ce ana tsammanin raguwar tattalin arzikin duniya a wannan shekara. Ya ce watanni 6 da suka gabata mun yi hasashe game da barazanar durƙushewa da tattalin arzikin duniya zai iya fuskanta. To nan shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To sai dai kansa na za ku ji cewa hukumomi a Birtaniya sun ci tarar bankin GT fiye da dala miliyan 9.3 akan gazawarsa wajen yaƙi da zamba. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda wasu bayanai da suka fito daga ma'aikatar albarkatun man fetur ta ƙasar nan ke cewa gwamnatin tarayya ta bayar da kusan naira biliyan 173 da ɗoriya domin daidaita farashin sama da lita biliyan 11 da dubu 600 na man fetur a tsakanin shekarar, wato da miliyan 600 na man fetur a tsakanin shekarar 2019 zuwa ta 2022 a faɗin tarayyar ƙasar nan. Gwamnatin tarayya na biyan kuɗin daidaita farashin man ne ta hanyar hukumar da ke kula da hada-hadar kasuwancin man ta ƙasar nan, inda hukumar ƙayyade farashin wato ƙayyade farashin man fetur ta NMDPRA ke tabbatar da daidaito na farashin man ta hanyar biyan kuɗin dakon man a manyan motoci zuwa gidajen mai a faɗin Najeriya. To sai dai duk da wannan biliyoyin kuɗaɗe da hukumar ke cewa ta biya domin daidaita farashin, har yanzu ana sayar da man a mabambantan farashi a faɗin Najeriya.
Hukumar da ke sanya idanu akan hada-hadar kuɗi ta ƙasar Birtaniya ta ci tarar bankin GT dala miliyan 9.300 saboda gazawa a tsare-tsarensa na magance matsalar almundahanar kuɗaɗe. A wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce bankin ya gaza a tsarinsa na hana almundahanar kuɗi. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito hukumar na cewa bankin ya kasa ɗaukar matakan da suka dace domin magance tsare-tsaren kare almundahanar kuɗaɗe duk da irin gargaɗin da aka shayi masa. Bankin da kansa ya gano irin tarin matsalolin da gazawar ke haifarwa, haka kuma hukumarmu, amma duk da haka bankin bai ɗauki matakan da suka dace ba, kamar yadda sanarwar hukumar hada-hadar kuɗin ƙasar, wato kuɗin Birtaniya, ta bayyana. Haka kuma hukumar ta ce bankin bai musanta gazawar da hukumar ta gano ba, sa'an nan kuma ya amince zai biya tarar. A wata sanarwa da bankin ya fitar, ya ce ya sasanta da hukumar hada-hadar kuɗin, ya kuma amince da abin da hukumar ta gano na gazawarsa a tsakanin watan Oktoba shekarar 2014 zuwa Yulin shekarar 2019, sannan kuma ya amince zai biya tarar kamar yadda hukumar ta buƙata. Daga fannin labaran ƙetare kuma, hauhawar farashin kayayyaki ta kai matsayin da ba a taɓa gani ba a cikin shekaru 5 a ƙasar Masar, a yayin da farashin abinci ya ci gaba da yin tashin gwauron zabo, wato tashin gwauron zabo. Hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta ce an samu ƙaruwar hauhawar farashi da fiye da kaso 21 cikin 100 a watan Disamba, a kusan ƙarin kaso 3 cikin 100 idan aka kwatanta da watan Nuwamba. An samu tashin farashin kayayyakin ne bayan faɗuwar darajar kuɗin ƙasar a watan Oktoba da kuma dokar takaita shigar da kayayyaki zuwa ƙasar da gwamnatin ta sanya. Gwamnatin Masar ta umarci hukumomi da ma'aikatan ƙasar su rage yawan kuɗin da suke kashewa zuwa ƙarshen watan Yuni, sa'ilin da wa'adin kasafin kuɗin ƙasar zai kawo ƙarshe. Hukumomi a ƙasar Faransa sun ce wani mahari ya soki mutane shida da wani makami a tashar jiragen ƙasa ta birnin Paris da ke ƙasar Faransa, kafin daga bisani 'yan sanda su harbe shi tare da kama shi. Tashar jirgin ƙasa mai cike da cunkoson mutane ta kasance babbar tashar jiragen ƙasa da ke zirga-zirga zuwa arewacin Faransa da London da kuma arewacin Turai. Jami'an 'yan sanda na ɗaukar suka da wuƙa a matsayin yunƙurin yin kisan kai a maimakon harin ta'addanci, kamar yadda wata majiya ta bayyana. Kawo yanzu dai ba a san manufar maharin ba. Ɗaya daga cikin mutum shidan da maharin ya soka na cikin matsanancin hali, a yayin da sauran biyar ɗin suka samu ƙananan raunuka, kamar yadda mai shigar da ƙara ya bayyana. Ministan cikin gida na ƙasar ya shaida wa manema labarai cewa duka-duka lamarin ya auku ne a cikin mintuna 5. Kawo yanzu dai ba a san wani irin makami maharin ya yi amfani da shi ba. Da fari 'yan sanda sun ce wuƙa ce, sai dai daga bisani ministan cikin gidan ya ce ba wuƙa ba ce, wani mummunan makami ne. To daga fagen wasanni kuma, mamallaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, Qatar Sport Investment, na duba yiwuwar sayan hannun jari a ɗaya daga cikin ƙungiyoyin gasar Premier. A makon da ya gabata ne shugaban ƙungiyar Nasser Al-Khelaifi ya gana da shugaban ƙungiyar Tottenham Daniel Levy a birnin London. Iyalan Glazer, mamallaka ƙungiyar Manchester United, sun ce suna neman sabuwar hanyar da za su zuba jari, don haka suna duba yiwuwar sayar da ƙungiyar. Masu ƙungiyar Liverpool sun ce za su nemi sabbin masu zuba jari a ƙungiyar. Kawo yanzu dai babu takamaiman ƙungiyar da QSI ke harin saye, duk da tattauna da shugaban PSG ya yi da shugaban Tottenham. Ana jaddada cewa ba su tattauna batun sayan hannun jari a ƙungiyar ta London ba. To sai dai sayan ƙungiyar kacokan ba zai yiwu ba ga QSI matuƙar bata sayar da PSG ba, domin kuwa akwai dokar UEFA da ta haramta mallakar kungiyoyi fiye da ɗaya. A ƙarƙashin dokar UEFA, babu mutum ko kamfani da zai mallaki ko ya juya fiye da ƙungiya ɗaya a gasar UEFA. Ƙungiyar Chelsea ta ɗauki aron ɗan wasan gaba na Atletico Madrid Joao Felix zuwa ƙarshen kakar wasanni ta bana akan kuɗi Euro miliyan 11. An sha alakanta ɗan wasan mai shekaru 23 da ƙungiyoyin Arsenal da kuma Manchester United, amma ya zaɓi zuwa Chelsea. Ɗan wasan na ƙasar Portugal ya kuma tsawaita kwantiraginsa a Atletico zuwa shekarar 2027.
Chelsea na cikin manyan ƙungiyoyi a duniyar nan kuma ina fatan taimaka mata cimma manufofinta, a cewar Felix. Ina matuƙar farin ciki da zuwa na nan kuma cike nake da murnar buga wasa a filin wasa na Stamford Bridge. Atletico ta sayi Felix a kan farashi na biyar mafi tsada a tarihi bayan da ta biya Benfica fam miliyan 113 a lokacin da yake shekaru 19 a shekarar 2019. Ya zira ƙwallaye 34 a cikin wasanni 131 da ya buga mata a dukkanin gasanni, ya kuma bayar an ci ƙwallaye 18. To da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.